Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Izza ta wallafar Slimzi. Da ƙyar Kamal yayin yunƙura ya miƙe, bai lura da kujerar da ke gabansa ba, ya ci karo da ita yayi tuntuɓe, kaɗan ya rage bai kai ƙasa ba. Ya hankali Kamal, kada ka faɗi. Be man mana. Abba yayi gaba, Kamal na biye da shi. Duk inda suka gifta cikin ma'aikatar, gaida Abba yake yi cike da girmamawa har suka ƙarasa parking space. Kallon Kamal Abba yayi ya ce, "Mu shiga mota na kaja, sai mu bar taka a nan ko?" To Abba kawai ya ce, ya zagaya wajen driver ya shiga, sai da ya tada motar Abba ya buɗe ya shiga shi ma. A gefen Abdul kuwa hawaye ne ke gudu a fuskarsa yayin da yake durƙushe a gaban innarsa, ya haɗe hannuwansa yana roƙon gafararta. "Inna ta, ki yafe min dan girman Allah, wallahi na yi hakan ne in tseratar da rayuwata da ta ƙanwata, na yi hakan ne domin in ceci rayuwata da ta Zainaba. A lokacin da muke cikin ƙangin rashin lafiya da tsananin talauci inna." Tsagaitawa yayi da kukan, sannan ya kwashe labarin dalilin da ya sa yayi wa Bilkisu fyaɗe ya sanarwa da inna. Sosai jikin na yayi sanyi, bata san lokacin da ita ma ta soma kuka ba. Tausayin kansu ne ya kama ta, wani irin ƙaunar ɗanta ke ratsa mata zuciya. Soyayya irin ta da mahaifi. Bata san lokacin da ta riko hannun Abdul ba tana zubar da hawaye, ta shiga murza masa hannu ta ce, "Na yafe maka Abdulrahman, na yafe maka duniya da lahira. Abu ɗaya ne zan yi maka gargaɗi da shi nan gaba, ko da talauci zai kashe mu Abdul, ko da za mu mutu ba mu ci ba, kada ka aikata zunubi ka ciyar da mu da haram. Gara mu mutu in har sai da haram zaka ciyar da mu. Tawakkali da Allah shine cikar imani ga musuluncin musulmi na ƙwarai. Baka ji Annabi ya ce cikar imanin mutum shine imani da kaddara mai kyau ko mara kyau ba? Yanzu da ka mutu a wannan halin, kaga kenan ka mutu tare da fushin Ubangiji. Domin zina kai ka mutu, me zaka ce wa Allah? Ka roƙi gafarar Bilkisu da na mahaifiyarta idan kana son zaman lafiya." Jan numfashi ya yi, ya sa hannu ya sharce gumi da hawayen da suka cika fuskarsa, ya ce, "Inna, Bilkisu ta yafe min, haka ma mahaifiyarta. Matsala ɗaya ce inna, Bilkisu ba ta so na, ta tsane ni, kuma ina son ta. Ni ne mutumin da ya dace na aure ta in share mata hawaye, saboda ni ne na raba ta da budurcin ta ƙarfi da yaji, amma ta tsane ni, ko gani na ba ta sanyi. Ni ko yanzu wutar santa ce ke ƙara ruruwa a cikin zuciyata." Girgiza kai na ta yi cikin alhini da tausayin halin da Abdul ke ciki. Hakika soyayya masifa ce. Zama yayi dirshan ya riƙe kansa da ke barazanar tarwatsewa, yana ci gaba da zubar hawaye. Inna kuwa tagumi ta yi tana kallon sa, duk da ya rame ya zabge ya koma kamar sabon kamu na hauka. Zara kuwa kaiwa da komowa take yi a ɓangaren ta, sosai take jin zafi a cikin zuciyarta. Tabbas a idanuwan Bilkisu da Umma tana iya hango tsantsar gaskiya. Tabdijan akwai yaƙi a gabanta. Shi ko Kamal ɓangaren sa yayo kawai da suka shigo da Abba, tsananin fargaba da zancen zuci yasa ya shigo ko sallama babu. Kallo ta bishi da shi ta ce, "Hubbi, babu ko sallama?" A duruce Kamal ya ce, "Sorry Billy, na yi sallama." Zaro ido ta yi, ƙirjinta na bugawa. A hargitse ta ce, "Awo, ni ce ma Bilkisu kake kira na?" Daka mata tsawa yayi, jinyan take masa magana cike da isa. Yace, "Ke har kin isa ki samun doka ko ki yi min gyara? Mutuniyar da ta gama watsar da mutuncinta a titi. Au, za ki yi min barazanar ustazanci ne ke karuwa ko? Ke kin san darajar sallama ne Zara? Kar ki kuskure ki ce zaki shigar min hanci, wallahi ki yi min gyara." Wani tsalle Zara ta daka ta sha gaban Kamal ta ce, "Kai da ka ta tsohon munafiki, ni kake kira da karuwa ma? Ai idan ni karuwa ce, kai ma mazinaci ne." Ya ɗaga hannu ya sharara mata mari, ya ƙara mata. Jikinsa har rawa yake yi yana kallonta, idan sa kankance ce, "Ni ne ma mazinacin? To da uwarki na yi zina?" Ta ce, "Uwata ta fi ƙarfin ta yi zina da kai wallahi. Ai mazinaci baya aure sai da mazinaciya. Don haka Allah ya sa ka aure ni. A tunaninka ka samu mace malama bayan ka gama lalata yar uwarka ko? Shine zaka zo ka yi min borin kunya. Har za ka ɗaga hannu ka mare ni, to wallahi ka ɗebo ruwan dafa kanka, domin abin da kake dukunkunewa zan fallasa. Wallahi sai na tona wa iyalan gidan nan asiri, sai na watsa wannan bidiyo ɗin wallahi. Aiko Kamal ya yi kanta ya fusgo wayar ya maka ta da ƙasa. Maimakon ya ga ta ji haushi, sai ya ga ta fashe da dariya. "Aikin banza, to ai na tuttura inda za a ajiye min Ka sani ni Allah ne ya kashe ya bani makamin yaƙi da kai, saboda kai azzalumi ne. Jikin Kamal ne yayi sanyi, ya tsaya cak, gabansa na faɗuwa. Ita kuwa wucewa ta yi cikin ɗaki, ya rufa mata baya yana kiran sunanta. "Zara, look, tsaya ki ji." Bata ko tsaya sauraron sa ba, ta fito da gyalanta ya sha gabanta. "Ki yi haƙuri ki tsaya kin ji." Yanda yayi maganar idansa na kawo hawaye, sai ya baka tausayi. Murmushin mugunta ta ce, "Ina jin ka." Yace, "Ina zaki je? Dan Allah kada ki fita ki tona wa 'yar uwata asiri, kin ji Zara?" Ƙwalla ce ta cicciko a idanuwansa, ta ce, "Ba zan yi ba, zan siyo waya ne. Kaga wannan ƙaramar call kawai nake amsawa da ita, ina buƙatar babbar waya." "Ok, is okay, bari in yi miki transfer sai ki siyo iPhone X, ta yi miki ko?" Gyaɗa masa kai ta yi tana murmushi tana kau da kai. Take yi mata transfer, ya ce, "Driver ya ji sauƙi, ki je ya kai ki." Ta ce, "Dama ai shine zai kai ni." Tana fita ya zauna jagab a kujera, kansa na sara masa, abubuwa sun taru sun yi masa yawa. Wayarsa ce ta yi ƙara, ya janyo. Abba ne ke kira. Nan jikinsa ya soma rawa, gabansa ya soma faɗuwa. Da ƙyar ya ɗauka ya kara a kunne. "Duk inda kake ka zo yanzu nan." Da kakkausar murya Abba yake maganar. Ita ko Zara a ƙofar sayar waya suka haɗu da TJ. Murmushi suka yi, ganin direba ya sa Zara ta ce, "Yaya TJ, ina yini?" Ta kifta masa ido, take ya gane karatun, ya dubi direba da har yanzu bakinsa bai gama warkewa ba, suka gaisa. Sosai direba yake kallon ƙwayar idon TJ, idan mutumin da ya yi wa Afnan fyaɗe ya dawo masa ido, nan da nan jikinsa ya soma rawa, yana kallon yadda Zara ke yi masa magana tana karya murya. Shigar Kamal falon Daddy ya daka masa tsawa. "Kamal, mahaifiyarka ta yi wawanci, ta yi rashin tunani. Ban ji daɗin yadda ta wulaƙanta ahalin ɗan Maliki ba, ban ji daɗin yadda ta yi wa Bilkisu ‘yar amini na ba. Ba wai na yarda da cewar ka aikata ba ne, amma ɗan yau ya fi ƙarfin a yarda da shi. Kamal, kai mutumin kirki ne, kana da nutsuwa da kamala da addini. Iya bakin ƙoƙari na yi wajen yi maka tarbiyya, amma duk da haka ban amince da baka aikata hakan ba Kamal. Matukar ka aikata haka, to tabbas zaka fuskanci hukunci na. Kamal, menene alakar ka da Bilkisu da Abdulrahman da bidiyo na fyaɗen da aka yi mata da kake using ɗinsa kana amfani da ita?" Daga Momi har Abba zubawa Kamal ido suka yi. Momi gaban ta faɗuwa yake yi. Allah ya sa Kamal bai aikata ba. Kamal ɗinta ba zai taɓa aikata hakan ba. Shi ko Abba nazarin Kamal ya shiga yi, hawaye ne ya gangaro a fuskar Kamal, jikinsa ya yi sanyi sosai, nadama ta shige shi. Ta yaya zai sanarwa da Momi da Abba cewar yayi zina? Wannan wace irin masifa ce da abin kunya. Hawaye ne ke gudu a fuskarsa, kawai ya durkusa kan gwiwoyinsa. Momi jikinta ya kama rawa, rintsa idanta ta yi tana addu'ar Allah ya sa bai aikata ba. Shi ko kunyar idan mahaifinsa yake ji a ce shine yayi zina da Bilkisu. Sun koyar da kansa yayi, hawaye na gudu a fuskarsa, kasa magana yayi. Jikinsa ne yake rawa, ga gumi da yake sauka a fuskarsa kamar an watsa masa ruwa. Nazarinsa sosai Daddy yake yi yana kare masa kallo cike da mamaki da al'ajabin yanayin nasa. "Kamal, kai nake jira ka yi magana, ka bar mu tsaye daga ni har mahaifiyarka. Ina so in ji daga gare ka, domin ni ba irin mahaifiyarka ba ne, ba zan yi shaidar ɗan yau ba. Don haka bismillah, ina sauraron ka, idan kuma ka fi so mu ɗunguma mu je can to ka wanke kanka kaji na faɗa maka ko?" Momi ta yi kwafa ta haɗe gidan sama da ta ƙasa. Da ƙyar Kamal ya saita nutsuwarsa, gabansa na ci gaba da faɗuwa. Ya ce, "Daddy, Momi, ku gafarce ni, tabbas na aikata son zuciya. Na aikata zina da Bilkisu, sannan ni ne na sa aka yi mata fyaɗe." Ai bai ƙarasa maganar ba, Daddy ya zabga masa mari, ya ɗago ya riƙe kuncinsa na dama, ya ƙara zabga masa mari ta ɗaya ɓangaren. "Amma ka cika cikakken ɗan iska, mayaudari, maci amana, mai fuska biyu, wanda kake amfani da kamanninka kake rikida kamar hawainiya. Ba Bilkisu ka cuta ba, har da ni ka cuta, domin ka cuci amintata da mahaifinta." Juyawa Daddy yayi kamar zai bar gaban Kamal, ya juyo a fusace ya ƙara zabga masa mari. "Fyaɗe ka aikata wa 'yar mutane? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Afida Nawal kamar daga sama suke jiyo sautin hayaniyar daddyn su. Hakan yasa Nawal ta riko hannun Afi suka fito falo. Bai lura da su ba, Daddy ya ci gaba da cewa, "Fyaɗen da ka aikata wa 'yar wasu kasa aka yi mata shine yake bibiyar ƙanwarka, bata san komai ba aka aikata mata mummunan aiki. Ashe kai ne ka ja mata, kai wa 'yar uwarka cin zarafi ta hanyar keta mata rigar mutunci." Toshe kunnuwanta Afi ta yi, kalaman Abba ne ke yi mata yawo a kunnenta suna barazanar tarwatsa mata zuciya. Ta ƙwalla ƙara cikin falon, a razane suka juyo har da Kamal da fuskarsa ta jike da hawaye. Suka haɗa ido, ta yi saurin kau da kai tana gunjin kuka. "Yaya Kamal, ka cutar da ni, ka cuci rayuwata yaya. Ashe duk tarbiyyar da kake ƙoƙarin ɗora ma kai Kana mana kulle, hatta social media ka hana mu. Ashe abin da kake aikatawa Anti Bili kenan. Hawaye ne ke sauka a fuskarta, ta roga da gudu hanyar ɗakin su, ta zame ta faɗi saboda rashin ƙwarin jikinta da ƙafarta. Afnan, Kamal ya kira sunanta, ya roga da niyyar ɗaga ta. Dakata yaya, kada ka taɓa ni, wallahi idan ka taɓa ni sai na kashe kaina. Cak Kamal ya tsaya, jikinsa na rawa, yana kallon yadda Afnan ke jefansa da kallo mai cike da tsana. Ya matsa fuska ta yi tana jin ciwo a kwankwasanta, zafi ne ya dira a ƙasanta wanda ɗinkin bai gama warkewa ba. Ta ce, wayyo Allah, ‘yar uwata Nawal, zo ki ɗaga ni, ina ƙaunar ki. Sosai tausayin Afi ya mamaye Abba, ya zare glass ɗin fuskarsa ya goge ƙwallo da ta taru a fuskarsa. Kamal kuwa iya tashin hankali ya tsinci kansa a ciki, dan ya taso bai taba ganin hawaye idan mahaifinsa ba. Yau dalilin abin da ya aikata ya sa mahaifinsa na kuka a kansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rintsa idansa yayi, ya rarrafa har gaban mahaifinsa, ya riko kafarsa, ya ce, Abba, ka yafe min, ka yi min dukkan hukuncin da za ka yi min, amma ba na son ganin hawaye a idonka. Hankaɗe Kamal ya yi ya ce, ka cuce ni Kamal, ka cuci ƙanwarka. Ni ba mazinaci ba ne, mahaifiyarka ba mazinaciya ba ce, dangin mu kaka babu mazinaci Kamal, sai kai ƙiri-ƙiri ƙarfe idanuwanka ka cuci 'yar mutane. Ashe dalilin da yasa ka ce ba za ka aure ta ba kenan? Ashe dalilin da yasa ka ki karɓar tayin aurenta da na yi maka kenan? Saboda ka riga da ka ci moriyar ganga, shi yasa ka watsa min ƙasa a ido ka ce ba ka son ta, ba za ka aure ta ba. Ko ka Kamal yake yi yana faɗin, wallahi Abba, ina son ta, ina son Bilkisu. A yanzu daidai nake da in amshe ta a matsayin matar aure na. Na gano cewa Bilkisu ita ce abokiyar rayuwata, ita ce rayuwata gabaki ɗaya. Daddy, ka tausaya min, ka yafe min. Dalla gafara can, ai ka ban shiri tun rani, ka kuma cuci kanka. Wallahi bana jin Bilkisu za ta amince da aurenka da ta gama sanin wane ne kai. Kai ne azzalumi da ka cuci rayuwarta. Ban san da wani ido zan kalli iyalan Alhaji Bala Dan Maliki ba, marayin Allah. Ubanta ne ya miƙa wa amanar su da ita da uwarta. Kasantuwar mahaifiyarta 'yan Nijar ce, mahaifinta ya zo garin nan ya yi aure ya haife ta. A hanyar komawa Nijar gaida iyayensa suka yi haɗari suka mutu. Ko da ta je Nijar bata san kowa ba, bata ga dangin iyayenta ba. Ta dawo take zaune da Alhaji Bala har ta haifi Bilkisu, wadda daga ita bata ƙara haihuwa ba. Amma ka zo ka cuce ta, da wani ido zan kalli waɗannan bayan Allah? Juyawa Abba yayi ya riƙe kansa da ke sara masa, takaicin Kamal ya gama lulluɓe shi. Wani irin kallo Abba ke watsa wa Momi da ke zaune jikinta mace, motsin kirki ma ta kasa. Ya ce, kin ji kunya da kika rufe ido kika wulaƙanta wannan baiwar Allah. Duk yadda take son ɗanki, amma kika goyi bayan ɗan naki. Kin gani ai ba goyon bayan ɗan yau Hajiya Hauwa. Sun koyar da kai Momi ta yi ta yi shiru, falon yayi tsit na ɗan wani lokaci. Ƙarar fanka kawai kake ji, sai sautin kukan Afnan da Nawal da ke ɗakin su. Wani kallo Abba ya watsa wa Kamal ya ce, ka je ka canjo kaya ka zo mu je gidan, domin da kai za a kai da mahaifiyarka, duk da idan na je ban san me zan ce musu ba. Miƙewa Momi ta yi ta yi ɗakin su Nawal. A rungume da juna ta tarar da su suna kuka. Nawal ke lallashin Hafi, ita ma tana nata kukan. Ku taso mu je gidan sa'an tunku Bilkisu, kun ji? Girgiza kai Afi ta ita ce, ni ba zan je ba, domin ban san da wani ido zan kalla Anti Bili ba. Tausayin su ne ya kama Momi, ƙwalla ta ciko idanta, ta ƙarasa ɗakinta ta zauna a gefen su, ta riƙo hannuwansu, duk ta shiga lallashin su. Da ƙyar suka amince suka yi shiru, suka share hawayensu suka biyo Momi. A zaune Umma take a falo ta rabka tagumi tana rungume da Bilkisu da ke faman kuka. Tun shigowar su Bilkisu ke kuka ta ƙi magana. Ajiyar zuciya kawai take saukewa. Minti minti cikin gunjin kuka Bilkisu ke zubar da hawaye tana faɗin, Umma na, duk duniya ba ni da kamar ki. Ina son ki Umma na. Yanzu haka za mu ci gaba da rayuwa ba mu da dangi ba mu da gata. Allah sarki Abba na, Allah ya ji kanka. Ka yi min gata. Kana so na sosai. Allah ya raba ni da kai. Ina son ka Abba, ka tafi ka bar ni a hannun azzalumai. Cakabba ya tsaya a falon yana sauraron kukan Bilkisu da take yi. Kallon juna suka yi shi da Momi, ta kau da kanta. Umma na, shikenan ba mu da gata. Daga bakin ƙofar Abba ya furta da ƙarfi da ƙwarin gwiwa ya ce, kuna da gata Bilkisu ‘yata, ni ne gatanki, gani na zo gare ki. Yunkurawa Bilkisu ta yi daga kwanciyar da ta yi, gashin kanta ya barbaje tamkar mahaukaciya take kallon Abba, fuskar ta jike da hawaye, kallonsa take yi ko kiftawa ba ta yi. Har suka ƙaraso falon tare da Nawal na riƙe da hannun Afi da Momi, Kamal na biye da su. Ni ne gatan ki Bilkisu, me yasa ina raye kike faɗin baku da gata? Kin manta ni ma mahaifinki ne? Dukan abin da mahaifinki zai yi miki Bilkisu, ni ma zan yi miki. Ki faɗa min me kike so in yi miki kin ji? Wani hukunci kike so in yanke wa wannan azzalumin ɗan uwan naki? Dukkaninsu a tsaye suke, Bilkisu na bin kowannensu da ido jajar saboda kuka.
Gudan idanta tamkar gudan jini haka ya koma. Umma kau da kanta ta yi, zuciyarta na tururi, kallon Kamal ma ta kasa yi. Da ƙyar ta buɗe baki cikin bakin ciki ta ce, "Sannun ku da zuwa Alhaji, ku shigo, ga wuri ku zauna, bara kawo lemo da ruwa." Daga wa Umma hannu Abba ya ce, "Ba ma buƙatar komai Hajiya, yanzu gare ki muka zo neman gafara da yafiya. Duk da abin da aka yi muku ya fi ƙarfin yafiya. Wallahi idan har Bilkis ta ce bata yafe ba, da hannuna zan miƙa Kamal hannun hukuma su hukunta shi, a miƙa shi gidan yari, sannan a zartar masa da hukunci." Cikin ɗaga murya da kakkausar murya yake maganar, har da tsananin fushi. Tsit falon yayi, kowa baya iya magana. Zubewa Kamal yayi akan gwiwoyinsa a gaban Umma, ya fashe da kuka, ya riko kafafuwanta ya ce, "Ba ni da isassun kalmomin da zan yi amfani da su wajen roƙon ki gafara uwata. Hakika na tafka babban kuskure, na buruɗin zuciya, na yi amfani da kuɗi da izzata wajen aikata mummunan aiki ga 'yar uwata ƙanwata Bilkisu. Babu abin da zan ce face zan ɗauki dukkan wani hukuncin da za ku yanke min, sai dai zan iya yin abu ɗaya wajen ƙoƙarin wanke kaina da rufawa 'yar uwata asiri, shine na aure ta." Daga ƙofar falon aka amshe da faɗin, "Baka cancanci auren Bilkisu ba Kamal, domin ni ne na dace da in aure ta, tunda ni ne sanadiyar raba ta da mutuncinta." Abdulrahman ne ke magana yana hawaye, babu karsashiya tare da shi, sai ƙarfin hali da ƙwarin gwiwar da inna ta bashi wajen rako shi neman gafarar Bilkisu. Tsaye suke a bakin ƙofar falon shi da inna, wadda ke tsaye gefensa Zainaba ce tana biye da su a baya. Ƙara mai ƙarfi Bilkisu ta ƙwalla, ta ruga a guje ta yi cikin ɗakinta ta rufo ƙofar. Sun koyar da kai momin Kamal ta yi cike da takaici da baƙin cikin wannan bala'i. Shin ya ma za a yi Kamal ya ce zai yi aure yanzu? Yaushe ma ya yi auren? Ko wata ɗaya cikakke fa ba a yi ba. Su kuwa ɓangaren su Zara, mamakin wannan mutumin ne ya lallaɓe driver. Shin a ina Zara ta san shi da har take ikirarin yayanta ne? Ko mutuwa ya farka daga kabari ba zai manta da wannan muryar ba. Shine wanda ya yi wa Afnan fyaɗe, shine wanda ya sa aka buge shi aka somar da shi. To menene alakar su? Gashi yanzu daga ɗauko ta ya kawo ta siyan waya sun haɗu da gardi. Ta sa ya yi driving ɗinsu ya kawo su nan gidan sun shanya sha waje. Menene alakar ta na namijin da ba muharraminta ba? Domin a iya saninsa da Malam Awal mahaifinta ba shi da babban ɗa namiji saboda sananne ne. Lallai akwai wani ɓoyayyen al'amari a tattare da wannan amaryar ta ubangidansa Kamal. Kwantar da sit yayi shiru, gyara zama Zara ta yi, hannunta riƙe da na TJ. A falon Antibi na yayarta, kwarɓar fanta ta yi mai shegen sanyin gaske, gas ya ratsa kanta, ta limshe ido sannan ta buɗe su suna kallon juna da TJ. Kafin daga bisani suka fashe da dariya. Jin sawun takun Antibi Nafa ya sa ta saki hannun TJ da take murzawa a hankali yana limshe ido. Hannun Antibi na riƙe da plate guda biyu da abinci lafiyayye, sai turare yake yi, sai kuma nama ta jiya akan center table ɗin. Ta ce, "Ya na ji kuna ta sheka dariya ne? Menene kuma ya faru? Wace muguntar kuka sake haɗawa shegu biyu?" Neman kujera ta yi tana fuskantar su. Yar dariya Zara ta yi ta karkace fuska tana dariyar mugunta, ta shiga kwaikwayon yadda Kamal ya ruɗe yana kuka ranar da aka yi wa Afi fyaɗe. "Kun gani, har cewa yayi Momi, Afi ce aka yi wa fyaɗe, waɗansu azzalumai." Sai hawaye shar sai ka ce mace. Da Anti Binafa da TJ dariya suka sheke da shi. TJ ya buga kujera ya ce, "Shegiya Zara ɓadda kama, Zara shaɗaniya ce." Kamal ya ɗebo ruwan dafa kansa. Dariya sosai Zara ke yi, ta kai wa TJ duka a kafaɗa ta ce, "Bai ma ga komai ba tun da ya kira ni da karuwa, wannan kaɗan ya gani. Idan Allah ya cika min burina sai na maida Afi cikakkiyar karuwa mai lasisi da garanti." Nan suka ƙara fashewa da dariya. Sannan ta ce, "Yanzu ina da makami a hannuna, wallahi duk wannan abin da na yi, na yi shi ne saboda ya ji zafin kira na karuwa da ya yi. Sannan ya ga yadda aka yi amfani da wannan ficiciyar kanwar tasa mai ƙugu kamar na bazawarin kare. Kai Tija, kayi ƙoƙari fa, na san kayi ta cin karo da ƙasusuwa don yarinya ce, gashi ba jiki gare ta ba, mai siffar masu sikila kawai." Tija dariya yake yi har da hawaye ya ce, "Shegiya Zara, wallahi kwankwaso ne ba ta da shi, duk da take yarinya amma tana da hips. Don wallahi da zaki ƙara dawo min da ita babu abin da zai sa in guje ta." Kada kai Zara ta yi ta sakar masa dariyar mugunta, ya kifta mata ido. Ta ce, "Kaga, kwantar da hankalinka, yaƙi na gaba. Shi kansa yanzu tuhumarsa ake yi da ya yi wa 'yar aminin mahaifinsa fyaɗe." Zaro ido TJ da Antibi Nafa suka yi. "Kai Zara, gaskiya ba mu yarda ba, wannan ƙarya ce. Kina nufin salihin mijinki shi ma ɗan hannu ne?" Gyaɗa musu kai ta yi tana kaɗa kafaɗa. "Ɗan hannu ne wallahi, idan ba haka ba babu yadda za a yi ya san mace cikakkiya guda. Sannan yanzu ne na tabbatar Momi bata amince da abin da aka ce yayi ba, amma Daɗi zai amince. Na san za a ce za a aura masa ita. To wallahi ba zan taɓa zama da kishiya ba. Domin ni na san wane ne mijina, duk inda zan ba ku labari wallahi ba za ku fahimta ba."
Don haka matuƙar yayin yunƙurin auro ta, to wallahi za a yi mutuwar kasko. Tana faɗin haka ta miƙe tsaye tana ƙoƙarin ɗaukan gyalanta, ta ce, "Antina, waya na fito siya fa muka biyo, driver na jira na a waje. Duk da dai shiru shiru ne, amma zan gargaɗe shi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade